Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka tanadar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin wannan birni namu na Kano mai albarka, wanda kuma yake zuwa muku a wannan tashoshi a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare. A bisa al'adar shirin muna gayyatar sha'irai maza, wataran kuma ku gan mu da nisa'u, mata kenan. To kuma a yau alhamdulillahi mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin sha'irai mata waɗanda kusan za a iya cewa muryarsa aka fara sani a salon yadda ake rera ƙasida a wannan zamani. Ni da ku mu je mu ga wannan baƙuwa tamu. Sai da muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masu kallo da sauraro, na san wasu sun san murya, amma ƙila ba lallai an san fuska ba. Za mu so mu ji da wa muke tare.
To, assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Da farko sunana Ummi Ahmad Sidi Fari, amma an fi sani na da Ummi Da'ima.
Na'am. Sai da farko ita wannan laƙabi da ake na Da'ima, zan zo in yi tambaya a kansa tukunna. Da ya aka tsinci kai a harkar yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam? Ko da yake kafin ma an zo nan tukunna ai zan so in ji tarihin rayuwa ko da a taƙaice.
To, da farko dai an haife ni a Goron Dutse, sannan kuma na yi primary school ta nan Goron Dutse Special Primary School. Daga nan na tafi na je na yi GGC Gesawa Secondary School. Daga nan kuma sai na tafi na je na yi diploma a Aminu Kano College of Islamic Studies. Daga nan sai na je na yi NCE ɗina, shi ma a nan Aminu Kano ɗin, legal kenan.
To ya aka tsinci kai a ita harkar yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam? Dama an gaje ta ne ko kuma daga baya aka tsince ta?
Eh to, daga baya aka tsinta gaskiya. Saboda in ma gadon ne da an gada tun da mahaifinmu, daga baya kakata take ban labari cewa shi ma ya yi ƙasidu, ya rubuta ƙasidu har da can ana sawa ma a gidajen rediyo a lokacin. Har take min irin baitukan, ta ce min in je ma in tambaye shi irin ƙasidun da ya yi inda akwai su ya bani. To a lokacin da nake tambayarsa sai yake ce min wai ai lokaci ne mai tsawo gaskiya tun lokacin tun kafin ya yi auren fari ma.
Ai lallai
A lokacin yake ban labari a lokacin. To daga baya kuma sai akwai yayana, ɗan uwana kuma ubangidana, Sidi Shehu Sharif Al'anwar. To shi ya fara rubuta min ƙasida ta Da'iman sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, daga kanta na fara yin ƙasida.
Shi ne ake cewa, shi ne ake laƙabi da Da'iman ɗin ma kenan.
Eh, shi ne.
Wanda dama na ce zan yi tambaya a kai. A to ai lallai lallai gado aka yi. Ai yawanci dama idan muka ce gado ɗin aka yi, a irin salon da ake amfani da shi yanzu ake yi a zamanance ɗin. Ai kin ga 'yan wasu shekaru ne 'yan ƙayyadaddu aka fara shiga irin wannan. Amma da yawanci madihai a da malamai rubutawa ake, ana rubuta littafi ga su nan muna gani. Su Ishiriniya, su Hamziya, Alburda, kin ga littattafan yabo ne.
Sallo ba.
To da haka in dai ka taso gidan da ake rubuta irin waɗannan ai ka gaji yabo.
Sosai ma.
Ba sai ka taso gidan da ake buga irin yadda muke yi a zamani ba. Tun da gaba ɗaya cikin 'yan ƙananun shekaru ne wannan zamanin aka fara haka ɗin.
Cikin 'yan shekarun nan gaskiya.
Eh. To alhamdulillah a dai gida ɗin sai da wace irin tarbiyya aka samu musamman a ita harkar yabo ɗin? Wani irin gudunmawa kika samu ko goyon baya a lokacin da kika shige ta?
Gaskiya na samu goyon baya sosai tunda a gurin kakata Allah ya jiƙanta na taso. Saboda idan za ta je maulidai haka tun kafin ma lokacin in fara rera ƙasida a studio. Idan za mu je maulidai inda za ta je na 'yan uwansu da ni take tafiya. Su Wudil haka dai su Gwangwan inda za mu je za mu kwana, to mu muke ƙasidu, za mu yi ƙasidu a yi su diwani haka littattafai a yi a kwana ana yi. Tun lokacin gaskiya.
To lalle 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 an samu wannan kuma dama ga shi akwai yaya wanda shi ma yana gabatar da shi wanda shi ya ma shigo cikin irin wannan salon na zamani da ake yi ɗin.
Sosai ma.
To alhamdulillahi, to a iya cewa kamar shekara 100 nawa zuwa yanzu aka fara shiga studio ana rera kasida?
Shekara 100 nawa? Shekara 10 nawa ne sai dai.
To shekara 10 nawa zuwa yanzu?
Shekara 10 dai. Lokacin da aka tunda Da'ima ita ce ai farko.
Na'am.
Ita ce Eh, da ita na fara gaskiya, kuma da ita aka sani.
Da ita aka fara bugawa? To kafin mu wuce gaba, Da'iman ɗin nan yanzu a yi ta, wanda ma ba san me ake, kila wasu in sai an rera sannan za su fahimto Da'iman da ake faɗi. A kawo mun ko da wasu baiti 35 ne a cikin ta.
To shi ke. Zuciyata na ta shauƙin annabina.
Manzan Allah.
Ko ina tafa ko a zaune saboda ƙauna.
Manzan Allah.
Ban ganin komi kawai sai annabina. Annabina ne na kaina, mai jiɓantar lamurana, shi nake masa so da ƙauna. Ɗaha khairul mursalina, manzon Allah.
Da'iman.
Sai manzon Allah Sai zaɓi na Allah da'iman ni ko da yaushe annabina manzon Allah.
da'iman.
Jinjinar girma ga mai hana yin kisan kai.
Manzan Allah.
Jarumi ƙarfin ka ya wuce duk sadaukai.
Manzan Allah.
Sayyidu sadati ni dai sai kawai kai. Ɗaha ni dai sai kawai kai. Jarumi gwarzon sadaukai. Babu mai girma kamar kai. Babu mai daraja kamar kai. Manzon Allah.
Da'iman.
Sai manzon Allah.
Da'iman.
Sai zaɓi na Allah.
Da'iman ne ko da
yaushe annabi na
manzan Allah.
Ga karimi daga karimi ɗan karimai.
Manzan Allah.
Ga ra'ufu rahimu mai tarin muƙamai.
Manzan Allah.
Ga mafi jin tausayin ɗa da iyaye. Ga karimi ɗan karimai. Ga mafi girman muƙamai. Ga shi mai daɗin kalamai. Ga isa mai ke ta sammai. Manzon Allah.
Da'iman.
Sai manzon Allah.
Da'iman.
Sai zaɓi na Allah.
Da'iman ne ko da yaushe annabi na. A lallai. Na tabbata yanzu shekara, in dai ka kai shekara 20 yanzu a duniya, to ina da yaƙinin an san wannan ƙasidar. Su aka fara ji da irin salon yadda ake buga ƙasida a wannan zamanin. Alhamdulillahi, sai da a duba da tsawon shekaru da aka shafe ana wannan harka. Menene abin da ya burge ki, ya daɗa jan hankalinki har ya zama kin zama sha'irar da gashi har yau ana ta faɗi tashi a cikin sha'ani?
Abin da ya burge ni na ci gaba, shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana yin sa, musamman idan kana so ka isar da wani saƙo na shugaba sallallahu alaihi wasallam, to idan ka yi shi a yabo, to mutane sun fi tsayawa su saurara.
Wato ana karɓar saƙonni.
Eh, saƙonni ta cikin ƙasida, yabo sosai sallallahu alaihi wasallam.
hanyar ita rubuta ƙasida.
Musamman kamar kaga akwai irin su sira, tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kana faɗa irin soyayya da kake wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. To idan za ka ga wasu malamai ne za su zo zauna a yi jawabi kaza da kaza da kaza. To su kuma sha'irai sai su kwaikwayi abin da malamai suke faɗa sai su Eh, sai su yi shi a waƙe.
Na wannan tarihi. Na'am.
Eh, sai mutane yawanci sun fi ɗauka irin wa'annan.
Tunda ita ƙasida ko ana tafiya
Eh, ita za a ɗan dinga rangaji ana nishaɗi, eh, ana nishaɗi, ana rangaji, ana nishaɗi, to Eh, ana saurara, eh.
ana saurara. Ƙwarai.
Eh.
To da haka saƙo na saurin isa ta hanyar ƙasida.
Na saurin isa sosai, eh, ta wannan Sosai kuwa.
Za ki iya tuna wace ƙasida kika fara rera a studio? Oh, na manta fa shi dama kin ce mun Diamond ce. Ita aka fara rerawa a studio?
Ita aka fara.
To zuwa yanzu kamar ƙasida 10,000 nawa aka buga kenan?
To kaga matsalar da muke samu sha'irai, a ce ƙasida nawa kai baka sani ba. Saboda baka lissafawa.
Ba a lissafa kutun ku na farko farkon ma?
Eh, gaskiya ba a lissafawa.
Ya kamata a ce akwai, amma to amma ko ƙiyasi fa?
Amma suna da yawa sosai. Eh, to ƙiyasi za su iya kaiwa maybe 100 haka.
Ko sama da haka.
Lallai an buga da yawa. To ya zancen Islamiyya, an yi kasidu a Islamiyya ko kuma dama kawai sha'ira ce mai zaman kanta?
Sosai an yi kasidu a Islamiyya sosai kuwa, sosai da sosai. An yi kasidu a Islamiyya. Ai shi ne ma farko. Saboda malamai za su rubuta maka kasida su kirawo ka su baka. Sosai amma an ba mu, musamman ma ni na yi kasidu sosai a makarantar Islamiyya, makarantar daren mu ta Abajil Islam.
Na'am. To amma yanzu cikin akalla kasidu 100 ɗin nan, akwai duk rubutawan, akwai waɗanda ke kika rubuta daga ciki?
Eh, akwai waɗanda na rubuta.
Kuma sannan kina rera, kina rubuta ma wasu su rera su?
A'a, ba na rubuta wasu su rera, ina dai rubuta in yi ni.
Akwai dai, amma dai da akwai kusan cikin 100 nan ina jin 70 ne wanda ko 80 ne wanda ke kika rubuta su ɗin ko?
Ah, wane mutum? Ina ai ni har yanzu koya muke. Mu rubuta mu je gurin malamai su duba mana, a gyara mana abin da ya zama kuskure ne a cire shi, inda ƙari a ƙara, inda ragewa a rage.
Gaskiya ne.
So sannan kuma mu je mu yi aikinta.
To ina maganar a bidiyo album?
Ai na yi bidiyo tun akan Da'iman.
An yi bidiyon ta?
Eh, an yi bidiyon ta.
To yanzu akalla cikin sun kai guda nawa waɗanda aka yi wa bidiyo kenan yanzu?
A yanzu? Ai a da ne lokacin Da'iman ɗin ce aka yi ta da ita da Ɗan Hashimawa. Da kuma guda uku ne dai gaskiya a lokacin.
To yanzu gashi wadda kika gabatar mana, za mu je ni da masu kallo da sauraro yanzu mu kalli da ke gabatar mana a nan a dandali kafin sai mu dawo kuma insha Allah sai mu ɗora. Masu kallo da sauraron mu, ni da ku mu je mu kalli wannan.
Ina ma, ina ma, ina ma, ina ma, ina ma, ina ma, ina ma dai in zamo ƙasar nan ta Madina wadda manzon Allah ya taka ta da takalminsa. Ina ma dai in zamo cikin ahalin shugaba da ya sa su a bargo ya rufe su da hannunsa. Ina ma dai za na samu tashi in yi fiffike in je can birnin Madina raula kabarinsa. Ina ma dai za na samu damar shan ruwan da manzon Allah ya yi tofi a cikinsa. Ina ma dai in zamo barewar dajin nan ko kwadamo wanda ya yi shaidar aikinsa. Ina ma dai in zamo kofin shan ruwansa ko asuwakin da ya saka shi a bakinsa. Ina ma dai in zamo ina a cikin hadimansa ko kuma murhun da an yi girki Sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Sai da wannan kasida da ake ta ina ma ina ma ina ma. Menene ina ma ina ma ɗin tukuna?
Ina ma, baka ji an ce ina ma dai in zamo ƙasar nan ta Madina wacce manzon Allah ya taka ta da takalminsa. Ina ma, ina ma dai za na samu damar shan ruwan da manzon Allah ya yi tofi a cikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ma dai lokacin ina nan birnin Madina ranar hijira ina maraba da saukarsa sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Ina ma dai da'iman na zamto koyaushe ina a cikin shauƙi shuhudin lamarinsa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To baka ji ina ma ina ma ina ma shine ina ma ina ma.
Ina ma ina ma. Lalle kuwa ce lalle lalle kuwa ina ma ina ma.
Tunda ina ma an riga ya wuce.
Suna da yawa. Inda aka ce ina ma to sai da abin da ya zama ya riga ya kuɓuce shi ake ina ma ina ma.
To ina ma lokacin ina ma abu ya ya riga ya wuce ina ma ina ma eh.
Oh, la ilaha illallah saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
To ita wannan kasida ta da ake ta ina ma ina ma ta daga cikin kasidun da kika rubuta ko kuma suna wasu waɗanda aka rubuta maki?
Ba ta daga cikin wanda na rubuta. Maulaya Sidi Sheikh Sharif Al-Anwar shi ne ya rubuta mai ƙasidar da'ima.
Na'am.
Shi ya rubuta ta.
Wato akwai kasidun a Sharif Alwan Anwar da yawa da kika buga kenan.
Ai duk ƙasidunsa ne ma, duk waɗanda ka ji na faɗa duk ƙasidun shi, saboda shi yake bani ƙasida.
Eh.
Shi ne yake rubuta min ya bani na yi gaskiya.
Na'am. Lallai dama duk wanda
Dama tare da shi muke yi, shi yake rubutawa ya bani.
duk wanda ya san harkar yabo da daɗewa to Sharif Ali Anwar an san shi.
In dai ya sani ya san shi, eh sosai.
Shi dai ko za a ce ba muryarsa aka sani ba.
Eh sosai kuwa za a ji sunansa.
Amma kasidunsa bila adadin suna nan, wasu ma ba san shi ya rubuta ba.
Eh sosai, wasu ma ba a san shi ya rubuta ba. Da yawa wa'inda zai ɗauka ma ya ba wasu. Da yawa ba a san shi ya yi ba.
Gashi an sha faɗi tashi tsawon lokaci kuma da harka ba ta rasa ɗan abubuwa na je ka dawo na ƙalubale. Menene ƙalubale da ake fuskanta a cikin wannan harka ta yabo tun da aka faro ta?
To a da gaskiya ya da bambanta da yanzu. A lokacin mu muna yi ƙalubalen mu da sauƙi. Sai in ce ma ni ban wani fuskanci wasu ƙalubale irin tun da lokacin ka ga da ƙuruciya ba wai fahimta abubuwa za ka yi ba. To amma daga yanzu, daga shekara 5 haka zuwa 6 zuwa yanzu akwai ƙalubale da yawa da na fuskanta wanda ba sai ka fito ka faɗe su ba. Sannan kuma akwai canje da canje da ya samu tsakanin baya da yanzu. Sha'iran baya da sha'iran yanzu akwai canjin abubuwa sosai da na gani.
Na'am. Na'am. To kuma idan muka waiwayi ɓangaren nasarori fa, wace nasara aka samu dalilin yabo?
An samu nasara sosai da sosai.
Na'am.
Nasara ba sai ka samu kuɗi ba, ba ita ce nasara ba. Ba sai an ɗauke ka an kai ka wani, ita ma zuwa Madina nasara ce. Tunda a harkar yabo aka kai ka, duk da Allah bai kai ba kuma muna fata mu ziyarci wurin.
Insha Allahu.
Muna fata sosai.
Insha Allahu.
To akwai nasarar da za ka samu tunda neman kusanci kake da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Daga duk inda ake za a iya samun sa kuwa.
Eh, kana neman kusanci ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To babban nasara shine a ce an yi ru'ya da kai
Na'am.
da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ga ka a gaban shugaba ya kirawo ka ya ce ka zo ka yi yabonsa sallallahu alaihi wasallam.
An yi nasara.
Kaga babban nasara ce.
An yi nasara.
Ba ƙanƙanuwar nasara ba ce ba wannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma nasara ta gaba, neman dama kusanci kake, kullum burinka ina zan samu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam in kusanci da shi, zuciyar ta narke a shi.
Alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma har za ka shiga wata damuwa kuma kai ru'iya da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka kai masa ƙarar abin da ya dame ka kuma a take ya wanke maka. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce sosai.
Nan ma nasara ce babba. Ce nan ma nasara ce babba kuwa.
To ina alfahari da haka sosai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. A kasancewar ku a zubin farko a cikin sha'irai musamman ma mata, a wani irin canji kamar yadda ɗazu kika ɗauko min labari, dama ina da tambaya mai kama da haka. Ya ake kallon duniyar yabon a da da kuma yanzu? Waɗancan shekaru masu tsawo da aka faro harkar zuwa yanzu, ya ake kallon sha'iran wancan lokacin? Ku ya tsarin ku yake a wancan lokacin yadda aka faro, ya kuma sha'irai ake a yanzu, sha'irai musamman mata ɗin?
A da musamman gaskiya kan musamman mata. A da lokacin idan aka gayyace ka maulidi ba ruwan wai sha'iri da shigar da kika yi.
Za ki shiga ki ko irin dressing, shiga ce ta mutunci zaki, amma ba ruwansa da irin na ita wance ta iya gayu. Ta yo gayu, ta zo ta iya gayu, ko kuma ta iya salon yin majalisi. Tana ba da wani salo a gurin yin majalisinta.
Duk ba a san wannan ba.
Duk ba a san wannan ba. Sannan a lokacin majority ma yawanci da baki muke rerawa. In ka je ka gayyace ka maulidi, za ka rera shi da bakinka ba tare ma da kayan sauti ba. Za a yi tafi, a yi da baki. Ana nishaɗi, saɓanin yanzu. Ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta, na fahimta. Da kusan da haka ma za a rinka tafawa.
Eh, ana yi da baki.
Ana rera, zai zama wannan tafin shine kiɗan
Ba a damu wai da Eh, shine kiɗan, ba a damu wai da sai an ji sauti ba, ko kuma ba a damu da kin iya salo ba, ko kin iya kaza, ko kin iya, ko waƙa ki tana da kiɗa, dama ba a saurari kiɗan ba.
Babu shi, balantana ma ya zama cewa ya zama hankali.
Balantana ma ya zama da bakin ka zaka, da bakin ka zaka. Duk da a lokacin muna ɗan fita majalisi, duk da ba sosai ba, tunda ba so gaskiya ba sosai ba, amma muna ɗan fita majalisi da kayan Da kayan sautin zaka je ka yi haka, kamar ɓangaren biki haka ko suna, muna zuwa da kayan sautin.
Tunda ba kamar maza ba.
Amma idan maulidi ne, wasu zaka ga sun ɗauko kayan sautin an yi da shi, amma majority mutane a lokacin ba su damu wai da wannan kayan sautin ba. Su dai a rera musu da baki su ji a lokacin. Amma saɓanin yanzu, a yanzu zaka ga sha'ira ta ci kwalliya, an yi make up, an zo a gabatar da ƙasidan ma, an tsaya babu wani irin ladabi, ana yi, ana raye-raye, ana abubuwa dai wanda babu ɗa'a a ciki.
Ba ɗa'a a cikinsu.
Eh, gaskiya ba ɗa'a a ciki. To, sannan kuma saɓanin da da yanzu, a da idan sha'iri ya rubuta maka ƙasida ko ƙasida gangami haka, duk da dai Maulana Sidi Shehu Al-Sharif Al-Anwar shi ya fara rubuta ƙasidar gangami ta rundunar ka ce ma'aikin Allah.
Eh, na san wannan ƙasidar.
To shi ya fara rubuta ta. A lokacin idan aka haɗa ƙasidar gangami, to wanda ya haɗa ta cikin karamci zai gayyato ku, ku zo ku zauna a studio. Zai ɗauki nauyin kuɗin mota, zai ɗauki nauyin abincin ku lokacin abinci yayi. Sannan za a yi karrama ka cikin mutunci. Idan lokacin tafiya yayi, a girmama ka, a karrama ka, a raka ka. Inda hali ma zai shi ya gayyato ka, inda hali ma zai sa a kai ka.
Tunda shi ya gayyato ku.
Ai lokacin ka ma da ka ware, ka ba da ma, hidima ce.
Lokacin ka da ka ba da ma, ina ma ka mutunta, gaskiya ne.
Hidima ce. Amma saɓanin yanzu, gani suke yanzu idan mutum ya gayyace ka, ka je ka ɗora mai ƙasida gangami, sai ya ce ma haka to masa da wani abu da zaka bashi.
Bayan
Bayan ka je ka ɗora masa, duk da Eh, za ka ba da wani abu.
za ka ba da wani abu kuma.
Duk da ai ba dole ya maka ba. Tunda sai ka ga dama za ka je.
Za ka zo.
Eh, sai ka ga amma a sha'iranmu ne yanzu, yanda na fahimta, sha'iranmu ne yanzu wanda suke sababbin shiga, su burinsu kawai su ɗaukaka a san su. To ƙoƙarin su, tunda dama ba su saba wannan ƙasidu fa ta gangami ba. To burinsu kawai su je su yi wannan ƙasida ta gangami, su ma su shiga cikin mutane waɗanda aka san su, su ma a san su, su shiga cikin ayari.
Na fahimta.
To abubuwa ne guda biyu muke da su. Shi wanda ya gayyato sha'iran ya ce su zo su ba da abin su biya sannan su ɗora, da kuma ke da kika je, tunda ke ba dole aka yi miki ba. Idan kina da hali za ki iya zuwa, tunda shi bai miki dole ba, amma ya kamata a gyara.
Ƙwarai kuwa.
Da ke da kika je ya kamata ki gyara, da shi wanda ya gayyato ki ya kamata shi ma ya gyara. Idan har ka san ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyar da ka ɗauko ba, tunda hidima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma su gani suke yanzu mutanen yanzu wai idan har baka ɗauko kuɗinka ka ba su ba, to ai ba kai ma hidima ba kwata-kwata, tunda baka hidima kuɗi ba.
Eh, ana ganin tafi ƙarfi.
Eh, ana ganin tafi ƙarfi. Yanzu idan ni na rubuta kasida, sai dai ai kuɗi zan biya in je in aikinta. To ba hidima na yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan yanzu na samu almajirin ɗau abinci na bashi, ba cikin aikin Annabi ba ne koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Ƙwarai ma ku, sadaka ce mai kyau ma kuwa.
Ba sadaka bace?
Karɓaɓɓiya ma kuwa.
Kalami, kyakkyawan kalami mai daɗi ba sadaka bace ba?
Ƙwarai da gaske.
To duk wannan an ajiye shi a gefe. Idan har ba ka gayyace ni ban ɗauko kuɗi na baya ba, to ban yi hidima ba.
In dai baka ba da kuɗi ba, to baka A ce in ba dai baka ba da kuɗi baka layin hadimai.
Eh, baka layin hadimai. Eh, a yanzu abin da suka nuna kenan. To su kuma sha'iran mu ne yanzu sai su yi ƙoƙari, wata ma bashi za ta je ta ciyo ta yi. Wata ma wani abin nata za ta ciyo, za ta siyar ta je ta biya. Wata ta ci bashi. To kaga akwai ƙalu. To yanzu idan mutum bai samu misali bashin da zai je ya ɗora ba, kuma sannan bai da abin da zai siyar, Me kuke tunanin zai faru?
Ɓarna ma sai ta shigo.
Barna sai ta shigo. Ya kamata duk bin mu gyara. Mu dama ba dole aka yi mana sai mun ba da kuɗi za mu je mu ba. Sannan su kuma waɗanda suke cewa a zo a ba su, su ma su gyara. In ma za ka ce a baka, ka ce ga wanda yake da hali, idan ya zo zai iya ba da kaza, amma ga wanda yake da hali. Idan mutum ya zo ya yi kuɗin motar sama da ya je ya yi, ai shi ma hidima ce. Idan mutum wani ma ba shi da kuɗin motar da zai je inda ma zai ɗora, ba ma shi da kuɗin mota.
Sai balantana kuma abin da za a ba da.
Ballantana abin da za a bayar. To sai an kalli wannan abin an duba. Ya wannan zamanin an shigo mana da irin waɗannan abubuwan da da mu ba mu san shi ba.
Lallai akwai bambanci tsakanin yadda baya take da yanzu ko lallai.
Sosai kuwa, sosai akwai bambanci.
Lallai na yarda cewa na zauna da tsohon hannu zan ce kenan.
Sannan kuma abin da yake bani mamaki, wai har irin kin iya dressing a yanzu sai ka ji ana wance bata iya dressing ba. Ba gayu, bata iya gayu ba.
A matsayin sha'ira.
Wai a matsayin sha'ira. Wai har ki dinga faɗin dressing da gayu.
Ce to, wato akwai bayan haƙiƙar yaban da ya kamata a zo a yi ba ma shi aka zo yi ba.
To idan kin fita kin yi wankan ki kin fita, annazafatu minal imani ko?
Akwai wani abu daban.
To ka fita babu ƙazanta a jikinka, fes ɗinki da hijabinki, in mayafinki ne mai mutunci, kin saka kin fita. Ba tare da make up ɗinki ba, ba ta mai jan hankali ba, kin je kin yi banki.
Wani abu mai jan hankali ba
To a'a, su ki dressing, ki yi wanka mai kyau, ki tafi a gayancen ki, to shine wannan. Sha'iran yanzu.
Masu kallo da sauraron mu, muna da ƙasida ta biyu da Saida ta gabatar mana. Za mu koma mu je mu kalle ta kafin sai mu dawo kuma mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Na ga gata, na ga gata, na ga gatan manzon Allah. Na yi shiru na yi zauna a ɗaki ina ta kuka. Ina ta neman yadda zan je gurin mafaka. In samu tsira, in samu sauƙi, in samu waraka. Cikin biyayya, cikin biyayya, na gaba aikin Allah. Na ga gata, na ga gata, na ga gata manzon Allah. Na ga gata gurin ma'aiki, na ga karamci. Na ga karamci gurin karimi mafi zumunci. Ya bar ruwan sha, ya ban tufafi, ya ban abinci. A shafi ciwo take a warke. Wannan sai manzon Allah. Na ga gata, na ga gata, na ga gata manzon Allah. Ina ta ƙara, ina ta raki, na zama rago. Majingina tawa kai na kama babban bango. Na miƙa hannu gurin ka annabi kai mini ungo. Ka bani kyauta ka tausasa min, ka taimakan ya manzon Allah. Na ga gata, na ga gata, na ga gata manzon Allah. Na firgici ga cikin jikina yana ta girma. Ka fidda tsoro a zuciyata in samu dama. Ganin ido na in ganka annabi yana da girma. Na furta komi ba zan iya ba. Na bar wa ma'aikin Allah. Na ga gata, na ga gata, na ga gata manzon Allah.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. A sai da wannan kasida ita kuma da na ga da ai na ji ana ta na ga gata. To wani irin gata? Duk da dai ka samu kanka a cikin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam kadai ma gata ne. Amma dai ban san wane yake nufi a cikin kasidar ba.
Ai sai dai da yake kasidar kaga ba ni na rubuta ba kamar waccan ina ma ina ma. Ita ma wannan ba ni na rubuta ba.
Na'am.
Amma abin da na fahimta, abin da na fahimta Me wanda ya rubuta shi yake ba da saƙon shine ya ga gatan manzon Allah.
To amma yanzu ai yan baituka kaɗan muka muka saurara. Ya ga gata.
Mun ga gatan manzon Allah tunda a cikin sa muke ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Cikin gatan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ce gaskiya ne.
To na ga gatan manzon Allah, na ga gatan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kana gani shugaban halitta, kana gani a rayuwata da ayyukana ina da rauni. Ka sanya hannunka shugabana ka ɗaukaka ni.
To haka dai.
Eh, haka dai, haka dai, eh, haka dai.
Wannan.
Eh, yana faɗa irin gatan da ya gani ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ko muka gani.
Masu kallo da sauraron mu na san dama su ne sun san wannan kasida. Gashi kuma yau ma mun ƙara maimaita musu ita. Alhamdulillah, a sai da duk da ɗazu mun ɗan yi magana akan fita majalisi wanda aka faro tun a lokacin da ƙuruciya masanna. To amma a halin yanzu fa ana halartar majalisi irin na biki ko suna haka na tunan na ga yanzu sha'irai mata ma suna gabatar da majalisin tarurruka. Ana halartar majalisi yanzu?
Eh, to ana ɗan zuwa, amma majority zuwan da ake, tunda kaga ko da can ɗin ma gaskiya ba irin wai fita muke yi haka sosai ko ina da ko ina ba. Tunda kaga mu mata ne, kuma sannan a gida kaga da tsaro, ba ko ina za a baka a ce ka je ba.
An tafi kawai sasakai ba.
Ba sasakai ba. To yanzu kuma musamman yanzu da kake da aure ga yara, za a gayyace ka masallaci musamman na gida kamar na ƴan uwa. To wasu ma ba ƴan uwan ba ne za su ga kayi abin ya nishaɗantar da su, za su ce ko haihuwa ko suna ka zo su ma a yi musu majalisi. Haka ana ɗan zuwa gaskiya.
Kamar ita irin wannan kula da kike bani labarin cewa an samu a baya, wanda ba a barin fita sasakai musamman ga ku mata. Kina ganin a yanzu ba a samu canji daga irin wancan tsarin da da ake da shi na kula ba a yanzu? Musamman wajen samun wannan matsalolin da muka gama magana ɗazu a kansu. Wannan bai taka rawa ba, ba a samu canji ba daga irin yadda ake da?
An samu canji sosai. Kaga da a lokacin idan zan je studio in yi ƙasida, kafin na je, ya je shi wanda zai bani, zai ba da kiɗa. Zai yi komai, ina zuwa ba zan zauna studio ba, ko da zan tarar da mutane, to da sun ɗan gama zan shiga studio in yi aiki.
Tunda dama an yi kiɗa kafin
Ba an yi kiɗa kafin na zo. Ba za ka je ka yi ni a studio ba ka zauna ka ba irin wannan. Za ka dawo. Sannan kuma idan misali biki muka je, tunda duk inda za ni ma ni da ƴan uwana muke tafiya. Har da ƙanwar babanmu, har da ƙanwar babanmu ma Anti Ummi muna zuwa da ita.
Ba ke kaɗai kike tafiya ba. Na'am.
Mu je in aka gayyace ni maulidi haka muna tafiya da ita da su Anti Mariya muna zuwa da su, kaga ba kai kaɗai ba. Sannan idan muka je kaga da ƴan gida, ba a irin kai daren nan ba ma za ka kai ba saboda ba a baka ƙofa ka kai magarba ba.
To ba irin yadda yanzu za ki ga har 11 har 12 ma ana kaiwa.
Ƙwarai, a lokacin kana ganin magariba ta yi hankalinka ya yo gida. To sai dai idan an nemi izinin iyaye za ka kai wannan lokacin. Yawwa, to sai ka ga, amma saɓanin yanzu za ka
To kuma ko da ma akwai abokan tafiya.
Akwai abokan tafiya
Kuma sannan ita kanta duniyar tamu a da akwai aminci ba irin yanzu ba.
da sau akwai aminci ba irin yanzu ba gaskiya. Amma yanzu abin ba haka yake ba. Za ka ga sha'irai sun je sun kai 11 dare, 10 dare. An zauna ba abin da ya dame su. Sai in dinga ganin laifin to daga ina ne? Daga gida ya samu.
Gaskiya ne.
Daga gida ne da an tsawata Ƙwarai kuwa nan ne matakin farko da an tsawata an ce kina zuwa guri kaza.
Tunda nan ne matakin farko.
Yanzu akwai wata yarinya da mahaifiyarta wallahi abin da take wa yarinya yana matuƙar burge ni tunda ɗaliba ta ce yarinya.
Na'am.
Su sai su dinga ganin kamar irin ko takura musu akai. Ba ta yadda yarinya ta je ta kai magarba a guri ba. Idan maulidi ne ma aka yi ta sai ta san na waye za ta je.
A lallai tsari
Idan in ƙungiya ce za ta shiga sai ta san ƙungiyar waye. Kaga wannan tsari yayi Idan ƙawaye sai ta san da wani ƙawaye take mu'amala.
Gaskiya ne. A wannan ta mutunta ta.
Ta mutunta ta, ta daraja ta.
Sosai ma kuwa.
Idan kuma aure kika yi dama kin ga tarbiyyar ki ta koma hannun mijinki, ta koma hannun mijinki.
Sosai ma kuwa. koma
Kuma sannan a lokacin kin ga kamar mu yanzu kaga hankali ya dan zo maka ba kamar da ba. Ka san fari, ka san baki.
San baƙi.
Kuma duk da haka wani abin kaga ana yi ana nuna maka. Kai ma mijinka yana nuna maka ba na son kaza ki kiyaye kaza.
Gaskiya ne.
To saɓanin yanzu.
Gaskiya ne. A ina maganar bakandamiya. Kin san duk da abin da yake haƙiƙa abin da ake cewa bakandamiya a waƙa fa ba shi masu sauraro suka san me bakandamiya ba. Kawai yanzu aka ce bakandamiya to kawai wace waƙa ce aka fi sanin ka da ita ko kuma mutane to wace ce bakandamiya taki?
Ita ce bakandamiya,
Kina da taki? Kin san wasu na da bambanci. Wasu za su ce ita su sun fi son kasida kaza amma kuma masoyansa sun fi son kasida kaza. Ya abin yake daga gare ki?
Ito a da gaskiya na fi son Da'ima. Tunda da ita na fara, ka san abin da ka fara da shi.
Eh, gaskiya ne.
Eh, na fi son Yau wato a da na fi son gaskiya Da'ima.
Kamar ɗan fari da ake cewa.
Amma a yanzu akwai ƙasidar da na yi. Ina yin ta ina jin ƙasidar nan sosai.
Alhamdulillah. To amma to kafin in tsallake ta, yi mun koda baiti ɗaya a cikinta.
Sayyidal wujud manzon Allah, Badar tamamu manzon Allah, Nural anwar manzon Allah, Sirral asrar manzon Allah. Da fari na sako sarki mabuwayi. Ka bani iko in yaban sa masoyi. Masa baituka wanda zuci take yi. Kai na riƙe ɗa Saifullahi. Salli ala rabbi kai salati. Gunsa Aminu Mustapha Alfati. Har a sahabu Musa a salati. Har da waliyan ɗa sirrin zati. Ɗa kai na riƙe na baiwa duk wani sirri. Kai ne wanda Rabi ya ba alkhairi. Kai ne ƙarshen samuwa kuma fari. Annabi kai ne ainihin nuri nurin nuri. Annabi burina in ta ganinka, ko kalaman can in ta yabanka, ko ka amincan cikin ƙaunarka. Annabi koko na zamto hadima a gabanka. Annabi dama dai a ce na kasance, sharar gidanka ni na dace. Takalmin ƙafar ka koko in ce, murgun gidanka ɗa aminci. Sallallahu alaihi wasallam.
A dole dole wannan kasida ba ta zama bakan damiya. Kasida mai shiga jiki.
Ina son ta.
A sai da idan na koma maganar ƙungiyoyi fa, ƙungiyoyin sha'irai tun daga wancan lokacin zuwa yanzu, an yi ƙungiyoyi nawa ko kuma kina cikin ƙungiya nawa?
A da gaskiya ni ban san ma wata ƙungiya ba. Ƙungiya ta gidanmu, iyayena da 'yan uwana.
A da babu ƙungiyoyi na sha'irai na mata irin haka?
To da akwai, in ma da akwai ban sani ba gaskiya.
Tunda a to ai lalle ba ina magana ƙungiya, tunda sannan sha'iran ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Waɗanda aka faro na a zamanancan da ya da haka irin haka.
Gaskiya ni da ban yi wata ƙungiya ba, in ma da akwai ban san ta ba. Tunda ta iya yiwuwa da akwai ɗin ko baka sani ba ɗin, amma ni ban yi wata ƙungiya ba a da kwata-kwata gaskiya.
To amma a yanzu fa?
Amma a yanzu ina ƙungiyar Burdatul Madihi, ƙungiya ta tace kalamai na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne malamai na, idan na rubuta ƙasida ta su nake kawai su tace min. To duk da dai ga ƙungiyoyi nan a yanzu bila adadin, kowa kowa sai ce zai buɗe ƙungiya tasa ta kansa. Ƙungiya tasa ta kansa zai buɗe. Kowa eh, maimakon a samu dunkulal a gina guda ɗaya dunkulalliya, eh, ƙwaƙƙwara wacce kowa Eh, kowa yana to ai ɗaukaka ce kowa ke so.
Maimakon a gina guda ɗaya ƙwaƙƙwara. In ji Bahaushe na cewa da yuyuyu. To da a samar da ƙwaƙƙwara ɗin, amma kuma sai dai yuyuyu ɗin ake ta yi.
Ina da ƙungiya, bari in ɗaukaka ta ita ma a santa. Tunda za a sanni a cikinta. Kuma ƙungiyar yanzu, kamar yanzu ƙungiyar da nake ciki, ai suna da ma'ana buɗe ta. Akwai dalilin da yasa suka buɗe ta.
Da yasa aka buɗe ta.
Akwai dalili. Ba ƙungiya ce wai ta sha'irai ba. Masoya annabi, eh, ba ƙungiya ce wai ta sha'irai masoya annabi ba, ta masoya annabi ba, ka gane?
Asalinta ba. Eh.
Ba zan ce ƙungiya ce ta ba ta masoya annabi ba. Ƙungiya ce ta sha'irai masu rubuta yabo.
Na fahimta. Dama duk wanda yake ciki sha'iri ne mai yabo.
Mai rubuta yabo, eh, mai rubuta yabo.
Akwai tsari da ake da shi na gyaran yabo ɗin.
Saboda akwai tsari na gyaran harshe, na gyaran yabo.
Da haka kin ga duk wanda yake cikin ta sha'iri ne.
Eh, sha'iri ne. Duk wanda yake cikin ta sha'iri ne. Ba ƙungiya ce wai na
Idan masoyi kowa ya shigo ba.
kowa ya shigo ba. Sai kana rubuta yabo ko a rubuta a baka. Idan za su rubuta ba, tunda sun san irin suna da ilimin abubuwan da suke so a faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Eh, idan kuma ka rubuta, akwai abubuwan da zaka kai musu sun san bai dace a gaya shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, za su cire, eh. To idan ka shiga ƙungiyar za su iya rubuta maka wanda ko da ko ina zaka shiga kai kasida nan, to ba za a ci ka gyaran ta ba. Saboda an haɗa an zauna malamai an tace ta, an duba ta. Idan taka ce ma sun kai. To amma saɓanin wasu shauran ƙungiyoyin. Ƙungiyoyin da zaka ga an buɗe su na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai ƙungiyoyin da zaka ga suna da amfani na masoya Annabi da ake buɗe su, akwai su da yawa wanda zaka ga na masoya Annabi ne an buɗe su har sun bunƙasa ma an san su. Saboda su ma suna ba da gudunmawarsu cikin Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh, cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ire-iren su irin su Ambato, akwai irin su wannan ƙungiya Annabi Ne Abin Koyi, akwai irin su ga su nan dai ƙungiyoyin da na san daban-daban ga su nan.
Daban-daban,
Amma za ka ji yanzu ƙungiyoyi kawai, yanzu akwai kwanakin baya ɗan a satuttukan nan da aka yi magana wata ƙungiya sabuwa ce ita ma, wai kawai an kafa ta. In zo in shiga.
Ce to.
Na ce to ni bana irin wa'annan ƙungiyoyin gaskiya.
Kawai haka nan.
Eh, in dai ƙungiya ce ta masoya Annabi, ko ba a gayyace ni ba ina ciki. Ba wai sai na je ba.
Kuma kin ga gaman ku ga mata, idan an shiga wancan ƙungiyar, an shiga wancan, to dole gobe ana uzurin wancan ƙungiyar.
Ana jibi ana uzurin.
Jibi ana na waccan.
To ka gani.
Zama ba zai yiwu ba wanda
Yanzu ina da aure, ina da 'ya'ya, ina da kula da mai gida, ga kula da gida, ga 'yan uwa.
To kuma
A ce yau an gani a waccan ƙungiyar, jibi ina waccan ƙungiyar, gata ina waccan ƙungiyar.
A magana gaskiya fa.
Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa in dai ka ce in zo in shiga ƙungiyar ka, zan ce ai ina ciki, ba ma sai na shiga ba. Ba dai ko burin kowa dai saduwa da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Shine hakika.
Yanzu idan ka tashi yin maulidin ka, ka gayyace ne, zan zo. Ba lallai wai sai ina cikin an yi komai da ni a cikin ƙungiya ba.
Sai ana cikin ƙungiya.
Ka tashi mitin na je, an yi waye, an yi abubuwa da ni, ba dole ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda ina da uzure uzurai na wanda shi ma ai tafi koyi ne da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake, wannan haka yake. To lallai a ko a nan lallai akwai gyara wanda ya kamata a ce sha'irai mu kula da cewa ba wai yawan ƙungiyoyin ba. Yawan ƙungiyoyi ƙila sai ya zama maka jawo maka ma saɓani da wani da saɓani da wani.
Sosai kuwa.
Amma in aka kalli hidimar kai ka tsaye kawai daga inda kake zaune a ɗaki ma sai kai.
Sosai ma, kana daga cikin gidanka ma zaka hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai da zuwa yanzu sai da ta bar ‘ya'ya nawa?
Ina da yara guda huɗu.
Alhamdulillah. Kina fatan yaran ki su gaje ki a wannan harka ta yau?
Ina fata, amma a yanzu akwai buƙatar gyara gaskiya. Amma idan tun daga ai tarbiyya aka ce ko daga gida take farawa yauwa.
Ita ce tarbiyya take wannan,
Ko ina burin ƴaƴana su in dai sun yi irin halina da irin yanda tsari na suke.
Tsarin da aka ɗauka samo na tarbiyya a da.
To yauwa, Eh, sosai.
Kuma yaran mata nawa, maza nawa?
Mata biyu, maza biyu.
Alhamdulillah. A to lallai ko akwai magada, tunda ai tarbiyya ce dama inda aka samu ai ko da a yanzu ko da ma tarbiyya ta gama gari dai ta ɗabi'ar ɗan adam. Ai za ki samu idan kika ji an ce yarinya mai tarbiyya ko yaro mai tarbiyya, irin sai ki ji an ce a ai iyayensa ba na yanzu ba ne ba. Amma in kika ji an ce a ai iyayen yanzu ne wanda iyayensu ba su wuce shekara 30, 40 zuwa To kin ga waɗanda ba a ɗauko wata tarbiyya mai tsawo irin ta da kafin duniya ta zama yadda take a halin yanzu ba.
'Ya'yan zamani. Irin. Gaskiya.
Sai da duk abin da ɗan adam yake yi yana da inda ya dosa, ma'ana yana da manufa. Menene fatan da kike son ki cimma a dalilin yabo?
A dalilin yabo? Fata na da burin abin da nake so na cimma shine ko da yaushe ka dinga yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka yaɗa aƙida ba. Aƙida ka riƙe ta a cikin ranka. Burin kowa a haɗu a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka je ka yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau ga yara walau ga manya. To burina ni in yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne burina.
Masu kallo da sauraro, kun je da tattaunawar mu da Saida Ummi Ahmad Sidi Fari, Saida Ummi Mai Da'ima kamar yadda aka fi saninta, yadda tattaunawar mu ta kasance da ita. Kuma na tabbata masu kallo da sauraro, musamman sha'irai mata, idan aka tsaya tsayi a cikin wannan tattaunawa tamu, za a kwashi darussa wanda ya kamata a ce an riƙe su, an ɗabbaƙa su a cikin hidima ta yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda tsari irin na da wanda a yanzu zamani ya caccanja wasu abubuwan daga yadda ake gudanar da ita harkar ta yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai da muna godiya da lokacinki. Wannan karamawa da aka yi mana ta amsa gayyata cikin girmamawa, muna godiya da kuma fatan Allah ya albarkaci zuriya, Allah kuma ya sa zuriya ta ɗora akan inda aka tsaya a cikin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma a samu kyakkyawan tushe kamar yadda dama dai gashi mun gani tun daga gida insha Allah. Muna fata Allah ya sa a koma gida lafiya, kuma a miƙa mana godiya ga mai gida shi ma da ya amince aka yi wannan zama, da fatan Allah ya sa a koma gida lafiya, sai a yi bankwana da masu kallo da sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo kamar yadda kuka gani, Malam Abba Kabuga shine wanda ya kula mana da kyamara a yau, Saidi Adam Ambassador shi kuma shine injiniya da ya kula mana da janareto da ɓangaren mu na haske baki ɗaya. A madadin Saida da muka kasance da ita, sai ni da na shirya na gabatar, Nasiru Matazu, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani makon insha Allah.